Alaikum salam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Asabar 4 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na huɗu a majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda muna karatu har yanzu dai a cikin Suratul Baqara. A darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 79 a cikin wannan sura mai albarka. Kafin ita mun karanta aya ta 76 da kuma aya ta 77 da aya ta 78, wanda aya ta 79 wadda muka kwana a kanta tana bayani ne dangane da abin da ya shafi irin aikin da Yahudawa suke yi, mummunan aiki wanda ya ƙunshi yi ma Allah ƙarya da kuma cin kuɗin mutane da zalunci da rubuta abu da hannunsu su danganta shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ji irin gargaɗi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu akan wannan mummunan aiki da suke aikatawa na rubuta abu da kansu kuma su ce daga Allah, da kuma gargaɗi mummuna da Allah ya musu dangane da wannan kuɗin da dukiyar mutane da suke ci ba da haƙƙi ba, suke ci da zalunci. Waɗannan ayoyi sun ƙunshi fa'idoji masu yawa a ciki. Daga cikin fa'ida muhimmiya da za mu fa'idantu da shi a cikin wannan ayar, fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Wannan ayar tana nuna mana cewa cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna da zalunci, ko da da yardar mutane aka ci wannan dukiyar, to wannan haramun ne. Da haka duk yadda ka kai ga yin dabara, ko da mutane da san ransu da yaddarsu suka ɗauka suka baka, to amma wannan hanyar da ka bi wurin karɓan abin hannunsu hanya ce ta ɓanna, to wannan dukiyar ta zama haramun. Da haka bayarwa da suka yi da yardarsu da san ransu da ce musu da aka yi wannan daga Allah ne suka ba da kuɗi suka karɓa, wannan bai sa wannan abin da aka karɓa ya zama halal. Da haka yardar mai yadda da jin daɗin shi ma idan ya bayar baya halatta abin da aka karɓa ta hanyar da bata halatta a karɓe shi ba. Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da da yawa daga cikin mutane suke gafala da shi. Zai ce ai su suka bani, su suka kawo da kansu, da yaddarsu suka bayar, ba tilasta su aka yi ba. To ko da menene idan ya zama hanyar da aka bi a samu abin ba hanya ba ce wadda take halattacciya a shari'a, to wannan abin ya zama haramun. Domin Allah maɗaukacin sarki ya faɗi cewa abin da suke karɓa ɗin azaba ta tabbata a gare su, wa wailul lahum mimma yaksibun. Kuma waye yake ba su? Mutane ne suke ba su saboda sun ce daga Allah ne. Wanda zai bayar saboda an ce daga Allah ne, da san ran shi da jin daɗi zai bayar ko kuwa a'a baya so zai bayar?
Yana so zai bayar, a matsayin ibada ma zai bayar, amma duk da haka Allah ya ce wa wailul lahum mimma yaksibun, azaba da bala'i ya tabbata a kansu dangane da wannan abin da suke karɓa na dukiya a hannun mutane. Da haka bayarwa da san ran mutum da jin daɗin shi baya halatta maka wannan abin da aka baka. Abin da zaka duba shine hanyar da ka bi ka samu ta halatta ko bata halatta ba. Haka kuma daga cikin darussan da wayancan ayoyi da suka gabata suke nuna mana, al-Imamu Abu Abdullahi al-Qurtubi, wanda ɗaya daga cikin malaman tafsiri shahararru magabata, kuma al-Imamu Abu Abdullahi al-Qurtubi ya rasu a shekara ta 671 bayan hijira. Yanzu ana neman kusan shekara 800 da rasuwar shi. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar ya kawo wata fa'ida, ya yi magana akan wata mas'ala muhimmiya, sai yake cewa fi hadhihi al-aya wallati qablaha, a cikin wannan ayar da ayar da take kafin ita, wadda take bayan ta kenan, at-tahdhiru min at-tabdil wat-taghyir waz-ziyadati fi shar. Akwai gargaɗi da tsoratarwa da Allah yayi dangane da canza wani abu a shari'a, ko kuma ɗauke wani abu da mayar da wani abu a maimakon shi a cikin shari'a. Ga abin da shari'a ta zo da shi, sai a canza a zo da wani abu saɓanin wannan. To a cikin waɗannan ayoyin akwai gargaɗi mai tsanani akan yin haka. Sai ce fa kullu man baddala wa ghayyara aw ibtada'a fi dinillahi ma laysa minhu. Duk wanda ya zo da bid'a ko ya canza wani abu a addinin Allah, ko ya zo da wani abu ya sa a addini wanda babu shi a cikin addini, wala yajuzu fihi, kuma bai halatta a sa wannan abin a cikin addini, fa huwa dakhilun tahta hadha alwa'id ash-shadid. Yace to shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan gargaɗin mai tsanani da Allah ya yi ma Yahudawa. Da haka duk wanda ya zo da bid'a a addini to yana cikin wannan gargaɗin. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Da haka duk wanda manzon Allah bai zo da wani abu a addini ba, ya zo da shi ya ce addini ne a bauta ma Allah da shi, to ya ce wannan gargaɗin shi ma ya shiga ciki. Wal azabul alim, wannan azabar mai tsanani mai raɗaɗi da Allah ya tattala, to shi ma yana cikin waɗanda suka cancanci wannan azabar. Sai ya ce wa qad haddara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ummatahu. Manzon Allah ya yi ma al'ummar shi gargaɗi da tsoratarwa ne akan wannan, lima qad alima ma yakunu fi akhir zaman, saboda abin da manzon Allah ya sani, Allah ya sanar da shi abin da zai faru a ƙarshen zamani. Za a samu canji a addini, za a samu bid'o'i da ƙare-ƙare a shigo da su cikin addini, balma a aje abin da manzon Allah ya zo da shi, a san a sa abin da wani ya zo da shi a makwafin na manzon Allah. Ya ce to manzon Allah ya san da haka, don haka ya yi gargaɗi mai tsanani akan wannan. Yake cewa inna man kana qablakum min ahlil kitab. Manzon Allah ya ce mutanen da suka gabace ku daga cikin Ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara, iftaraqu ala 72 firqa, sun karkasu ƙungiya ƙungiya, kaso kaso har 72. Sai manzon Allah ya ce wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, ita kuma al'ummata za ta kasu kaso kaso har 73. Sai manzon Allah ya ce kullu hafin nari illa wahida, dukkan wannan kashe-kashen 73 duk ‘yan wuta ne sai guda ɗaya kawai. Shi yasa ya zo a wata riwayar hadisin ma kana ala mithli ma ana alaihi wa ashabi, wayanda suke kan abin da nake kai a ni da sahabbaina a wannan lokacin, bana wanda suka tsayu akan asali na abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Dan haka Imam al-Qurtubi ya ce fa hazzarahum an yuhdithu min tilqa'i anfusihim.
Haka manzon Allah ya yi ma al'umma gargaɗi akan kada su kuskura da kansu su ƙirƙiri wani abu a cikin addini. Khilafa kitabillah wa sunnatihi, wanda yake saɓanin littafin Allah da sunnar shi manzon Allah ɗin, aw sunnati ashabihi, ko sunnar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace idan suka yi haka, fayudillu bihi nas, za su ɓatar da mutane ta wannan ƙirƙire-ƙirƙiren bid'o'in da aka yi. Wa qad waqa'a ma hazzarahu shari'u. Imam al-Qurtubi ya ce wannan abin da manzon Allah ke tsoratarwa akan shi ya auku a cikin al'umma. An samu bid'o'i a cikin al'umma. Imam al-Qurtubi yana magana akan shekara nawa? Shekara kusan 800 da suka wuce a baya. Yace wannan abin ya faru, an samu ƙirƙire-ƙirƙiren bid'o'i a cikin addini. Wa kasura waza, abin ya yawaita ma ya yaɗa a ko'ina, har a cikin tsantsar ibadar da ake yi da aka sani ta kullun da kullun ta sallah, bid'o'i sun yaɗa a ciki. Manzo Allah ya koyar da mu in an yi sallah, in an yi sallama, ga abin da za a yi, ga zikirorin da za a yi, ga ayyukan da za a yi. Amma wanda ya ja sallar ne ma yana sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, zai juya ya ce salati 10 ga annabi. Haka annabi ya ce a yin an yi sallah, ko manzo Allah ya zo da sunnar shi da ya ce a rinka yi idan an yi sallah. Salati 10 ya ce a rinka yin an idar da sallah. Duka wannan yana cikin bid'a, a ɗebo abin da manzon Allah ya kawo nashi, a aje na manzon Allah, a ɗauko wani abu a sa a wurin a rinka yi. Manzon Allah ya koyar da mu ya za a yi in an yi sallama, ana yin sallama me za ka faɗa, zikiri ƙwaya nawa za ka yi, guda nawa, kowanne da adadin shi, komai ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Amma ana ji ana gani za a aje na manzon Allah, wani ya ɗauko nashi ya ta zuba wa mutane kuma suna yi. Balma alasifika zai ɗauka ya hura, kowa na ji, da wanda yake ciki da wanda yake waje duk yana ji, za a yi bid'a wadda ta saba mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba wanda zai iya tashi yayi inkari. Manzon Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Amma ana ganin bid'o'i iri-iri suna yaɗuwa a cikin mutane, amma ba wanda zai iya inkari akan waɗannan bid'o'in. Da haka Imamul Qurtubi ya ce irin waɗannan bid'o'in sun yawaita kuma sun yaɗa a cikin mutane, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine abin da al-Imam Abu Abdullahi al-Qurtubi ya faɗa a ƙarƙashin wannan ayar. Sannan yana daga cikin fa'idojin da suke cikin waɗannan ayoyin da muka karanta, tun daga afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah har zuwa wannan ayar da muka kwana akan ta. Daga cikin fa'idojin da suke ciki, suna nuna mana cewa sababin da yake hana mutum ya yi imani da Allah, ya bi gaskiya, ba sababi guda ɗaya ba ne, sababba ne daban-daban. Domin waɗannan kashe-kashen Yahudawan da aka yi magana a kansu, kowanne a cikinsu akwai abin da ya hana su yin imani. Malamai waɗancan akwai sababin da ya sa suka ƙi yin imani. Sannan munafukai ‘yan baina-baina su ma akwai abin da ya hana su yin imani. Sannan jahilan muƙalladai waɗannan da aka yi magana a kansu, su ma akwai dalilin da ya hana su yin imani. Da haka sababin da yake sa mutum ya ƙi karɓan gaskiya ba sababi ɗaya ba ne, sababba ne da yawa. Wancan sababin da ya hana wancan ba shi ne ya hana wancan ba. Idan ka bibiyi wancan za ka ga ba wannan sababin a tattare da shi, amma wani sababin ne daban ya hana shi ya karɓi gaskiya. Da haka akwai sababba da yawa. Shi yasa ayoyin kuma sun kasa mana waɗannan ƙungiyoyin Yahudawan kaso daban-daban. Daga ciki kashi na farko an nuna mana akwai kashin da suke addallatul mudilla, batattu ne masu kuma ƙoƙarin ɓatar da mutane. Shine mutane misalin wanda yake kan bid'a kuma ya dage akai yana ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga bid'a. Shine daidai da wayancan Yahudawan na kashin farko, waɗanda su sun ɓata Kuma suna jefa mutane zuwa ga ɓatan, har suna canza maganar Allah, har ma suna rubuta abu daga gare su, su ce daga Allah yake. To wannan daidai yake da malamin bid'a wanda yake kiran mutane zuwa ga bid'a, yake jan mutane suna tafiya akan wannan ɓatar. Su ne kashi na farko. Sannan kashi na farko na biyu daga cikin kashe-kashen Yahudawa su ne almunafiqun, wayanda suke munafikai ‘yan baina-baina kenan, wanda su ba sa cikin wayancan, ba sa cikin waɗannan, suna so kowane ɓangare ya yarda da su. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Da haka akwai irin waɗannan mutanen. To haka ko a aƙida ma zaka samu akwai irin waɗannan mutanen. In sun je wurin waɗancan, duk muna tare, ai fahimta ce, ai ra'ayin addini ne, kowa ya riƙe nashi. Gobe kuma in sun karkata wurin waɗancan, haka za su tafi. Ba su da wata tsayayyar aƙida ingantacciya guda ɗaya wadda suke tafiya a kai, suke kishi a kanta, suke ɓacin rai da taɓa ta. A'a, su in dai aka karkata duk inda suka ga za su samu yardan mutane, to nan ne inda suke. Ana iya samun su a cikin mutane awam, ana iya samun su a cikin malamai masu da'awa, ana iya samun su a cikin masu mulki. Kowa za a iya samun irin wannan firƙar. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum. Sannan firƙa ta uku daga cikin Yahudawa su ne almujadiluna lil munafiqin, wayanda suke jayayya da munafikai. Su ne wayancan da suke cewa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum. Me yasa za ku je kuna ce musu kaza? Me yasa za ku rinka fito da littattafan mu kuna karantawa? Me yasa za ku rinka ɗauko maganganun da ba a faɗa ma kowa da kowa kuna faɗa a cikin mutane? Ana samun irin wayannan su ma a cikin al'umma. Da haka su ba su iya fitowa sun yi abin da suka yi ba, amma waɗanda suke yin wani abu wanda suna ganin wannan abin zai tona ma aƙidarsu asiri, za su rinka zuwa suna musu faɗa, suna hana su, suna cewa a daina. Akwai abubuwa na sirri da baya halatta a fitar da su mutane su ji. Akwai abubuwan da bai kamata awam gama gari su sani ba. Akwai abubuwan da sai waɗanda suka kai mataki kaza za su sani. Da haka ku daina fito da karatu kuna yaɗawa. In ta kai ma ƙololuwa, watakila wani abin sun san haka ne, za su iya fitowa su ce mu ba ruwanmu, ba mu yadda da shi ba, ba mu yadda da kaza ba. Alhalin sun san ƙarya ne, haka yake a cikin aƙidar, haka yake a cikin tafiyar. Wayanda suke bayyanawa kuma su je suna musu faɗa, suna zagin su akan me yasa suke yin haka. To wannan firƙar ta Yahudawa a cikin al'umma ma ana samun irin waɗannan. Sannan firƙa ta huɗu wanda Allah ya kasa mana su a cikin waɗannan ayoyin su ne firƙar amma, waɗanda suke al'ummiyun, waɗanda su jahilai ne, ba su yi karatu ba, bi kawai suke yi, sai yanda aka kira su aka ce a yi kaza za su yi, kuma su a iya fahimtar su wannan shine addinin, wannan kuma shine san Allah ɗin, shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan kuma suke tafiya a kai. To haka kowace al'umma, mu ma a cikin wannan al'ummar akwai irin waɗannan wanda kawai muqallidun ne, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani wa inhum illa yadhunnun. Da haka waɗannan su ne kashe-kashe guda uku, guda huɗu kai, waɗanda waɗannan ayoyin suka yi ma al'ummar Yahudawa, wanda mu ma kuma duka waɗannan kashe-kashen a cikin al'ummar mu ana samun ire-irensu. Shi yasa al-Imam Fakhruddin Razi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirin shi a wannan ayar, shi ma yake cewa duk wanda ya tsaya yayi ta'ammuli, yayi nazarin wannan bayanan da Allah yayi akan Yahudawa, to zai sami irin wannan abin bi ainihi a cikin wannan al'ummar tamu ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace a ciki zai samu wanda yake kangararre, batacce, kuma yana tsayuwa tsayin daka da duk abin da Allah ya bashi, sai ya yi ƙoƙarin ɓatar da wasu akan wannan hanyar da yake kai. Sannan ya ce za kuma a samu waɗanda suke tsaka-tsakiya ne su, su dai ga su nan ne, in ta karkata nan su karkata, in ta yi nan su karkata. Sannan ya ce za a samu kuma na kashi na uku waɗanda suke muƙalliduna amiyun, waɗanda suke jahilai masu bi ne kawai. Ya ce to wanda duk yayi nazarin waɗannan kashe-kashen zai gansu ga su nan a dankare a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa ma zai iya gane a wanne kashi yake a cikin waɗannan kashe-kashen dangane da aƙidar da yake bauta ma Allah da ita. Da haka bayan waɗannan bayanai sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da magana akan Yahudawa da kuma miyagun ayyukansu, ya ce wa qalu lan tamassana an-nar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahdahu am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Yahudawa suna cewa lan tamassana an-naru, wuta ba za ta taɓa mu ba ranar alkiyama. In an je lahira mu ba za mu shiga wuta ba illa ayyaman ma'duda, sai ‘yan wasu kwanaki ‘yan kaɗan. Za mu shiga wuta amma na ‘yan wasu kwanaki ne ‘yan kaɗan, shine abin da za mu yi a wuta. Sai Allah ya ce, ƙul, ka ce musu ya manzan Allah, attakhadhtum inda Allahi ahadan, kun yi alƙawari da Allah ne akan haka, cewa ba zai sa ku a wuta ba sai kwanaki ‘yan kaɗan? Falan yukhlifa Allahu ahdahu, kuma kuna da tabbacin Allah ba zai canza alƙawarin shi ba? Kuna da alƙawari ne daga Allah wanda kuka tabbatar Allah ba zai saba alƙawari ba, shi yasa kuke faɗan wannan? Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuma kuna faɗan abin da ba ku sani ba ne akan Allah? Kuna shiga gonar Allah, kuna zartar da hukunci akan al'amarin Allah. Ɗayan biyu, ko dai kun yi alƙawari da Allah ya faɗa muku, ko kuma a'a ba ku yi alƙawari ba, kenan kuna shiga hukuncin Allah, kuna yin abin da ba ku sani ba dangane da Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da ayar take nufi. Munasabar wannan ayar da ayar da ta gabata, ayoyin da suka gabata, Allah ya yi magana da irin ta'addancin da Yahudawa suke yi, suna canza littafin Allah, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Sannan Allah ya yi magana akan irin manya-manyan laifuffuka da suke yi, su rubuta abu su ce daga Allah ne, kuma alhalin ba Allah ba ne ya faɗi wannan abu, da sauran miyagun ayyuka da suka aikata. To sai Allah ya kawo wannan maganar cewa suna cewa lan tamassana naru, ba za mu wuta ba za ta taɓa mu ba. Kenan wannan shine sababin jur'ar da suke yi, wancan rashin ladabi da suke yi ma Allah, da irin wannan ta'addancin da suke yi a bayan ƙasa, saboda an gina su akan cewa ai su ba za su shiga wuta ba. Saboda duk wanda ya san akwai haɗuwa da Allah, akwai azaba ranar alƙiyama, zai ji tsoron yin wani abu daga cikin abubuwan da Yahudawa suke yi. To amma tun da suke da wannan aƙidar na cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, wannan yasa suke yin duk abin da suka ga dama. An riga an lamunce musu kenan, an ba su aljanna, su ‘yan aljanna ne, ba su da wata matsala. Da haka wannan shine sababin da yasa sai aka kawo wannan ayar a faɗi sababin da yasa suke yin irin wannan ƙuru da irin wannan zaƙewa akan al'amarin Allah subhanahu wata'ala, da kuma yadda suke tsarkake kawunansu cewa su ne na Allah, su ne mutane, duk wanda ba su ba ba mutane ba ne, ba su ɗauki duk wanda ba su ba a matsayin ɗan adam.
Suna kallon sauran halittu a matsayin wasu dabbobi ne, wasu halittu ne daban da Allah ya halitta, saboda sun tsarkake kansu kuma sun tabbatar ma kansu da aminci daga azabar Allah. Da haka sai suka haɗa tsakanin abubuwa guda biyu, jama'u bainal isa'ati wal amni, tsakanin munana aiki da kuma aminta daga azabar Allah. Ka san idan mutum ya munana aiki, galibi ya kamata ya zama cikin tsoro daga azabar Allah idan dai aikin shi ya munana. Idan ya zama ya yi kyakkyawan aiki, ya kyautata aiki, shine ya kamata ya zama yana da nau'i na aminta daga azabar Allah. To amma su ba haka ba ne, ga miyagun ayyuka, ga kuma aminta daga azabar Allah. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Duk da cewa sun ɗanyi wani ƙaidi akan azabar, cewa wuta ba za ta taɓa su ba ko ba za su shiga wuta ba sai ‘yan wasu kwanaki ‘yan kaɗan. Ma'ana sun yadda za su shiga wutan, amma shiga wutan nasu na ɗan wani lokaci ne kaɗan. Wannan za a ce sun ɗara wa kenan? Su wayannan Yahudawan sun ɗara suwa, sun ɗara wasu da yawa daga cikin ‘yan bid'an da suke wannan zamanin. Tunda su sun riga sun gamsu cewa kana shiga aljanna ce kawai direct. Kawai kai ka zama ɗan aljanna. Yahudawa fa sun yi istisna'i, sun ce illa ayyaman ma'aduda. Sai ‘yan kwanaki ‘yan kaɗan za mu shiga wuta. Su kuma wayannan sun zo sun ce a'a, kawai in ka shiga, in ka bi mu, aljanna ce kawai direct, ba kai ba wuta har abada. Kai ma kanka ɗin da danginka akwai mutum dubu kaza da kai za ka fito da su, ka kuɓutar da su, ka sa sa aljanna. Kaga Yahudawa sun fi dama dama a nan a wannan babin kenan. Da haka suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Wuta ba za ta taɓa mu ba sai ‘yan kwanaki ‘yan kaɗan. Menene ayyamin ma'aduda ɗin da suke nufi a nan? Kwana nawa ne ‘yan kwanaki ‘yan kaɗan ɗin? Waɗansu malaman tafsiri suka ce abin da suke nufi da ayyaman ma'aduda su ne saba'atu ayyam, kwana 7 suke nufi. Wai za su yi kwana 7 ne a wuta kawai shi kenan a fitar da su, sai su koma sun zama ‘yan aljanna dindindin har abada. Me yasa suka ce haka? Suka ce saboda duniya sun samu wai a cikin Attaura duniyan nan shekara 7,000 za ta yi. Duniya za ta yi shekara 7,000. Da haka wannan shekara 7,000 ɗin suka ce to kuma za a yi musu azaba akan kowace shekara 1,000, za a yi musu azabar kwana ɗaya a lahira. Domin kwana ɗaya a duniya daidai yake da shekara 1,000 a lahira ko? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Suka ce to kowane kwana ɗaya daidai yake da shekara 1,000. Kenan akai kwana 7 an yi shekara nawa kenan? Shekara 7,000. Suka ce to kwanakin da za a yi musu azaba shine adadin kwanakin duniya. Da haka kwana 7 kawai za su yi a wuta. Daga nan shi kenan sai wutar ma, suka ce wutar ma za ta ƙare dukanta. Wutar da za a sa su kenan za ta ƙare daga wannan lokacin, daga nan kuma sai su koma aljanna. Suka ce wannan shine ma'anar wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Waɗansu malamai suka ce a'a, suna nufin 40 yawman, kwana 40 shine ayyaman ma'duda. Shi kuma me yasa suka ce kwana 40 ne za su yi a wuta? Suka ce saboda abubuwa daban-daban, sun faɗi dalilai daban-daban. Daga cikin dalilan suka ce iya kwanakin da za a yi musu azaba shine kwanakin da waɗancan kakannin nasu suka yi bautar ɗan maraƙi. Wanda suka yi bautar ɗan maraƙi lokacin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah. To wannan lokacin kuma kwana nawa ne? Kwana 40 ne. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10. Kwana 30 aka cika mai da na guda kwana 10, sai ya zama fatamma miqatu rabbih 40 layla.
Sai zama kwanakin sun cika 40. Suka ce to iya wannan kwanakin da aka yi bautar ɗan maraƙi kwana 40 su ne ayyaman ma'aduda, su ne wayannan kwanakin ƙididdigaggu, shine iya azabarsu a wuta, a wasu daga cikin Yahudawan kenan. Waɗansu kuma malamai suka ce abin da ake nufi da kwana 40, abin da yasa suka ce kwana 40, suka ce an samu a cikin Attaura cewa sun yi wani laifi, Yahudawa sun yi wani laifi, sai Allah ya zarge su akan wannan laifin. Da haka sai Allah ya yi alkawarin zai yi musu azaba ta kwana 40. Suka ce to wannan shine ayyaman ma'aduda ɗin. Da haka za a yi musu azaba ne kawai ta kwana 40 a lahira, daga nan shi kenan za su ci gaba da rayuwa a matsayinsu na ‘yan aljanna. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin da ya sa suka ce kwana 40, sun ce an samu cewa a cikin Attaura tsawon tafiyar da yake wutar jahannama zuwa ƙarshe tafiya ce ta shekara 40. Tafiya ce ta shekara 40 daga farko zuwa ƙarshe. A wata riwayar suna cewa zuwa shajaratu zaqqum da take cikin wutar jahannama. Innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim, kamar yadda Allah ya ce. Suka ce to tafiya zuwa wannan wurin shekara 40 ne daga farkon wutar jahannama zuwa can. Da haka shine iya abin da za su yi a wutar jahannama. Idan suka je zuwa shajaratu zaqqum, shikenan za a yanke musu azaba. Daga nan sai su koma su zama ‘yan aljanna. Da haka wutar jahannama za ta ƙare a wannan lokacin. Suka ce wannan shi yasa suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Da haka suna da dai fuskoki daban-daban da yasa suke zaɓen wa'annan kwanakin, wanda duka yake nuna ashe ba su da wani dalili, ba su da wata hujja daga Allah, ƙarya ce kawai suka ƙirƙira. Shi yasa ƙaryar ba ta da wani dalili da tsayayye guda ɗaya wanda da shi za a dogara da ita. Sai dai kawai a bar su a cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Domin shi yasa a nan Allah ya ce sun ce sai ‘yan kwanaki ‘yan kaɗan, ba a faɗi kwanakin ba, saboda su kansu ba su iya ittifaƙi akan kwanakin da za su zauna a wutan ba. Shi yasa ba a ce sun ce wuta ba za su taɓa mu ba sai kwana 40 ko kwana 7 ko kwana kaza, sai Allah ya bar shi a haka. Sai Allah ya ce qul attakhadhtum inda Allahi ahadan, ka ce musu shin kun yi alƙawari da Allah ne akan haka? Falan yukhlifa Allahu ahadahu, kuma Allah ba zai saba alƙawarin nashi ba. Ai Allah baya saba alƙawari. La yukhlifu Allahu wa'adahu, la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah baya saba alƙawari. Da haka in Allah ya yi muku alƙawari kenan kuna da tabbas, saboda kun san Allah lan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah ba zai saba wannan alƙawarin nashi ba. Shi yasa kuke da tabbas, kuke da garanti, har kuke iya tabbatarwa cewa lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuma kuna da wata magana, kuna faɗan abin da ba ku sani ba ne akan Allah. Dole ya zama ɗayan biyu ne, ko dai ya zama Allah ne ya faɗa muku ba za ku shiga wuta ba, ko kuma ya zama ƙarya kuke yi ma Allah. Domin cewa wane ba zai shiga wuta ba, babu wata hanya sai ta hanyar wahayi kaɗai. Hanyar wahayi ne kaɗai ake samun wannan. Allah ya faɗa a Ƙur'ani ko manzon Allah ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce wane ɗan aljanna ne ko wane ɗan wuta ne. To wannan hanyar in ban da ita, babu wata hanya da za a iya tabbatar ma wane ɗan wuta ko wane ɗan aljanna. Ko wane zai shiga wuta ya fita, ko wane ba zai fita ba in ya shiga wuta. Da haka Allah ya ce kun yi alkawari da Allah ne, ana kuna da nassi, kuna da dalili da aka tabbatar muku da haka, ko ba ku da dalili? Waɗansu malamai suka ce ahadan ɗin nan da ake nufi, ba wai ana nufin alkawari daga Allah, Allah ya yi alkawari da su a haka ba ne. Ana nufin abin da ake nufi da alkawarin shine aslaftum amalan salihan Fa amantum wa ata'tum fastawjabtum bihi aljanna. Abinda ake nufi, shin kun aikata wani aiki ne na ƙwarai? Shine alƙawarin. Kun yi aiki na ƙwarai ne? Kun yi imani da Allah da manzon Allah, sannan kun yi ɗa'a ga Allah da manzon Allah, wanda wannan yake wajabta shiga aljanna, ko ba ku yi ba? Shine attakhadtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahadahu. Kayi alƙawari ne da Allah. In mutum ya ce shi aljanna zai shiga ko shi ɗan aljanna ne, in aka tambaye shi kayi alƙawari da Allah ne, ma'ana shin kayi aikin shiga aljanna ko baka yi ba? Kayi aikin, in kana aikin shiga aljanna ne kuma kana da tabbas ɗin cewa za ka mutu akan wannan aikin, ba za ka canza ba, ko ba ka da tabbas? Shine attakhadhtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahadahu. Wannan yana daga cikin abubuwan mamaki na bid'a da 'yan bid'a. Idan ka samu garanti na aljanna, me za ka yi? Ɗa'a da Allah da biyayya za ka yi a kai, ko saba ma Allah za ka yi? Na'am, ɗa'a da Allah da biyayya. Duk sahabban manzon Allah wanda aka yi musu bishara da aljanna, har suka mutu sun fi kowa aiki da neman lahira. Ba wanda wata ibada take kubuce mishi. Bal ma kafin a yi musu, bayan an yi musu bishara da aljanna, aikinsu ya fi ninkuwa fiye da kafin a yi musu bishara da aljanna. Manzon Allah kan shi ibada yake yi. Aisha radiyallahu anha take cewa, ya manzon Allah, me yasa kake wahalar da kanka? Wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bayan an riga an gafarta maka gaba da baya gaba ɗaya. Ta ga manzon Allah yana sallah, saboda tsabar qiyamul laili kafar shi tana kumbura har tana tsatsagewa. Tace, to ya an riga an gafarta maka abin da kai a baya da wanda ma za ka yi in ma za ka yi din? Sai manzon Allah ya ce mi, afala akunu abdan shakura? Ba zan zama bawa mai godiya ba kuma? Tunda na samu wannan, me ya rage? Sai godiya ga Allah. To amma a bid'a, idan aka baka tiket na aljanna, to a lokacin kuma zaka bar bauta Allah. Kana samun tiket ɗin aljanna na bid'a, to lokacin zaka koma ka zama me kenan? Ka zama ɗan haƙiƙa. Ba sallah, ba azumi, ba komai, ba abin da komai zaka yi na saɓan Allah. Me yasa? An ce me yasa? Wai ya zama ɗan haƙiƙa, yanzu shi ya zama ɗan aljanna ne kawai. Wannan zai nuna maka waccan aljannar da manzon Allah ya zo da ita ba ita bace wannan aljanna. Saboda waccan gashin an ba da ita, aiki ne yake ƙaruwa. Wannan kuma in an ba da ita, saɓo ne yake ƙaruwa. Kenan aljannar shedan ce ake ba su, ba aljannar Allah ba. Duk wanda aka ba shi aljanna Allah, to zai dage wurin gode ma Allah ne. Wanda aka ba shi aljannar shedan kuma zai dage wurin saba ma Allah. Dan haka Allah ya ce falan yukhlif an attakhadtum inda Allahi ahadan. Kenan alƙawarin na shiga aljanna da Allah yayi da bayi shine ka zauna ka yi aikin Allah, ka yi ɗa'a ga Allah, ka yi biyayya ga Allah, kuma ka ci gaba da tafiya a kai. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da bauta ma Allah har mutuwa ta zo ta same ka. To wannan shine attakhadtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahdahu, kamar yadda waɗansu daga cikin malamai suka fassara. Waɗansu kuma suka ce attakhadtum inda Allahi ahadan, hal araftum zalika bi wahayi? Kun san wannan ne ta hanyar wahayi daga Allah? Shin Allah ne muku wahayi cewa lan tamassakumun naru illa ayyaman ma'aduda, ko kuwa a'a ta wata hanya kuka sani? Suka ce shine ma'anar attakhadtum inda Allahi ahadan, ma'ana kuna da wani wahayi ne daga wurin Allah, kuna da wani saƙo ne da Allah ya aiko muku da shi ya tabbatar muku da haka. Ma'ana dai babu wannan ahad din, domin babu wani nassi da ya zo ya ce lan tamassahumun naru illa ayyaman ma'duda. Sannan kuma a aikace aiki a aikinsu ya nuna saɓan Allah da kangare ma Allah. Da haka a duka ma'anonin guda biyu ba su da wani alƙawari da Allah wanda zai lamince musu Fita daga cikin wuta idan sun shiga. Da haka duka ba su da wata mafita a kai. Sai dai a koma zuwa ga mafita ta biyu kenan, shine am taquluna ala Allahi ma la ta'lamu, ko kuna faɗar abin da ba ku sani ba ne dangane da Allah, wanda kuma wannan shine kenan tabbacin, tunda ba dalili, ba hujja, ba kuma aiki na ƙwarai, to ƙarya suke yi ma Allah kenan, wanda kuma wannan sun riga sun saba. Wanda suka rubuta littafi bi aidihim thumma yaquluna hadha min indillah, to dan sun zo sun yi ma Allah ƙarya a nan, sun ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, to wannan ba wani bakon abu ba ne a wurin su. Sai Allah ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Wannan shine tamamul hujja. Wannan yana cikin usulubi na ƙure da Alƙur'ani yake tafiyar da mutane akan shi. Yanzu wayannan abubuwan guda biyu dole ɗayan biyu ne, baka da mafita akai. Shin kana da wani alƙawari ne daga Allah, ko kuma ƙarya kai ma Allah? Akwai wani abu na uku banda wannan? Ba wani abu na uku. Ko dai Allah ne ya faɗa ma, tunda shi ne yake faɗan aljannan da wutan, ko kuma ba Allah ba ne ya faɗa ma. To in dai ba Allah ba ne ya faɗa, to ƙarya kake yi, ba gaskiya ba ne. Haka duk wanda ya zo ya ce kai ɗan aljanna ne, ko wanda ya bi wane ɗan aljanna ne, ko ƴan ƙungiyar wane ƴan aljanna ne, to ko dai ya zo da alƙawari daga Allah inda Allah ya tabbatar da haka, ko kuma ya zama ƙarya yake yi ma Allah, wannan maƙaryaci ne. Da haka ko akwai aya da ta tabbatar da haka, ko kuma ƙarya aka gina ku akai kuke tafiya a matsayin addini. Shine am taquluna ala Allahi ma la ta'lamu. Wannan shine abin da wannan ayar take magana akai, tabbatar da cewa ana tabbatar da abu ne wanda ya shafi lahira da abin da ya shafi al'amura na gaibu, ana tabbatar da su ne ta hanyar saƙo daga wurin Allah, ko kuma in ba saƙo daga wurin Allah mutum ya yi magana da ka, ya zama yin magana da ka akan wannan al'amarin yi ma Allah ƙarya ne. Shi kuma yi ma Allah ƙarya yana cikin miyagun laifuffuka. Balma waɗansu daga cikin malamai suna cewa in akwai abin da yake sama da shirka, to yi ma Allah ƙarya ne, ka ce Allah ya ce kaza alhalin Allah bai ce ba. Sun kafa hujja da faɗin Allah maɗaukacin sarki, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ibn al-Qayyim ya ce an lissafa manya laifuffuka ne gaba ɗaya. Sai aka faro daga ƙasa zuwa sama, ba daga sama zuwa ƙasa ba. Aka fara da harrama rabbi al-fawahisha, alfasha ma zahara minha wa ma batan, wal ithm sai sako da zunubi, sai wal baghya sai zalunci, shi kuma yafi zunubi. Zunubin da zaka yi na saban Allah kai da shi bai kai zaluncin da zaka zalunci wani ba na zunubi kuma. Shine wal baghya bi ghairi al haqq, sai ce wa an tushriku billah, sannan sai aka kawo shirka bayan zalunci. Sai bayan wannan kuma aka ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Ku faɗa abin da ba ku sani ba akan Allah, ku yi magana akan Allah akan rashin sani ba da ilimi ba. To ya ce to wannan ya nuna tartibin da aka taho aka faɗi shirka, sannan aka faɗi wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, yana nuna alqawlu ala Allahi bighairi ilm ya fi haɗari fiye da shirka. Saboda shi akwai shirka a cikin shi, akwai ƙari da shar'anta shari'a, ka ce Allah ya ce kaza kuma bai ce ba, ko Allah ya hana kaza alhalin bai hana ba, ko Allah yana son kaza alhalin Allah baya son wannan abu. To wannan yana da haɗarin gaske. Da haka Allah ya danganta su da cewa wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu. Na'am.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na'am. Bayan sun faɗi wannan kalmar ta cewa lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, kuma.
Kuma Allah ya yi musu raddi akan wannan, attakhadtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahdahu. Sai Allah madaukakin sarki ya soke wannan magana, domin can istifhami ne aka yi na inkari, ba ba da amsa ba. Amsar ta rage gare su ne su su tabbatar da dalilin, ko kuma ya zama ba dalilin, sun zama sun yi ma Allah ƙarya. Sai Allah ya ce bala. Ma'ana wannan ma'anar bala isbatun lima ba'da harfin nafi, ma'ana cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, wuta ba za ta taba mu ba sai 'yan kwanaki kaɗan. Sai aka ce bala, ma'ana a'a, za ta taɓa ku, abinda kuka faɗa ɗin ba haka ba ne, shine ma'anar bala ɗin. Sai Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan. Yanzu bari a yi muku bayanin yadda al'amarin yake, ba al'amarin yadda ku kuke zato ba ne ko yadda kuka tsara. Yadda al'amarin yake, man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata sabo, ya aikata sayyi'a, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma zunuban shi suka kewaye shi, ya zama ya kasa fita daga cikin zunuban, fa ulaika ashabun nar, to waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama a cikin wuta. Da haka ga sifar ‘yan wuta nan, ku kalli kanku ku gani, kuna da wannan sifar ko ba ku da ita? Da haka in kuna da wannan sifar, to ba lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda ba ne. In kun shiga wuta, hum fiha khaliduna ne, dawwama za a yi a wuta. Da haka da wannan ake aunawa, da sifar da Allah ya bayar, ba da ku abin da kuka zaɓa ba, domin su sun zaɓi Yahudanci, sun ce mu Yahudawa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Da haka sai Allah ya soke wannan ka'idar. Ba Yahudanci ko Larabanci ko Hausanci ko Yarabanci ake kallo ba, ba wata kabila ake kallo ba. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata sayyi'a, wa ahatat bihi khati'atuhu, zinuban shi suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, to waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khalidun, kuma su za su dawwama a wutar, ba za su fita ba. A kowace kabila kake, ko ba Yahude ne ko ba Larabe ne ko wane ne kai, in dai wannan sifar ta hau kanka, to baka da maganar cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Da haka sifa za a kalla sai a yi hukunci. Da haka da wannan sifar kowa zai iya gane matsayin shi ko ba zai iya ganewa ba? Kowa zai iya gane ina ya dusa. Amma da waccan ka'idar tasu, kaga ba wanda zai san ina ya dusa. A ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, da wanda yake kwana a wurin ibadar su na Yahudawa, da wanda yake ibada, da fasiki, da waye, da kowa, lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, akwai adalci a cikin wannan? To me bambancin wannan ya ibada, wannan kai yayi kenan? Da haka ka'idar kawai shine aikin ku za a kalla. In kuna cikin masu aikata sayyi'a, kuma kuna cikin wanda kuka yi laifin da ya kewaye ku, kuka kasa fita daga cikin laifin, to za ku shiga wuta, kuma za ku dawwama a cikin wuta ɗin. Menene sayyi'a ɗin da aka ce a nan, bala man kasaba sayyi'atan? Aksarin malaman tafsiri daga magabata da wanda suka zo daga baya, wanda shine kaulin Abdullahi ibn Abbas, Abu Wa'il da Mujahid da Qatada da sauran manya-manyan malaman tafsiri, duk sun tafi akan cewa sayyi'atan a nan ana nufin ashirku. Shirka ita ce sayyi'atan a wannan aya. Bala man kasaba sayyi'atan, ba ma'anar shi bala man ashraka billah, duk wanda ya shirka da Allah. Ba ana nufin sayyi'a ana nufin zunubi ba ko laifi ko sabo, ana nufin shirka da Allah. Duk wanda ya shirka, wannan shine kaulin aksarin malaman tafsiri. Sai dai wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa sayyi'a ana nufin zinubai, dukkan aikin sabo da mutum zai aikata shine sayyi'a din. Suka ce to in haka ne, ya za a ce hum fiha khalidu in dukkanin ayyukan sabo ne? Suka ce ai shi yasa aka ce wa ahatat bihi khati'atuhu.
Wanda zunubin ya kewaye shi gaba ɗaya, ma'ana ya rushe dukkan ayyukan ɗa'a ɗin, bai da ragowa ayyukan ɗa'a, zunuban shi sun goge ayyukan alkhairin shi. To fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Shine ma'anar wanda suka fassara da sayyi'a, ma'anar shi jami'al ma'asi, cewa dukkanin ayyukan zunubi da ayyukan sabo. Amma dai wanda ya fi zama daidai, kamar yadda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka tafi, wanda shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'ul Fatawa ya rinjayar cewa al-sayyi'a ana nufin ashirku, domin ya kawo shi a ƙarƙashin tafsiru ayatin ashkalat, tafsirin wasu ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda suka bayar da iskali a wurin fassararsu a wurin malaman tafsiri. To wannan tana daga cikin, balma ita ce ayar da ya buɗe da ita, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar. Da haka ya rinjayar da cewa sayyi'a ana nufin shirka. Kenan duk wanda ya shirka, sawa'un a Yahudawa ne ko a cikin al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, duk wanda akwai shirka a cikin aikin shi, to fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. To wannan su ne ‘yan wuta wanda za su dawwama a cikin wuta, domin Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar. Duk wanda ya shirka, to Allah ya haramta mai aljanna, makomashi ita ce wuta. Shine bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sai faɗin Allah maɗaukacin sarki wa ahatat bihi khati'atu, wanda zunubin shi ya kewaye shi. Ya ake nufi da kewayewar zunubi? Ta ya zunubin mutum zai kewaye shi? Shi yasa da yawa daga cikin magabata suka ce wa ahdaqat dhunubuhu wa ahatat bi qalbihi. Abinda ake nufi da zunuban shi sun kewaye shi shine sun mamaye zuciyar shi gaba ɗaya. Zuciyar ya zama ta riga ta mutu, ta lalace gaba ɗaya, babu wani abu na alkhairi da zai iya shiga ciki. Shine ma'anar wa ahatat bihi khati'atu. Suna kafa hujja da wancan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da manzon Allah yake cewa idan bawa yayi zunubi, nukita fi qalbihi nuktatan sauda, za a ɗiga wani baƙin ɗigo a jikin zuciyar shi. Duk sanda yayi zunubi za a yi wannan baƙin ɗigon. Idan ya tuba sai a goge wannan baƙin ɗigon daga zuciyar shi. In bai tuba ba ya ƙara yin wani sai a ƙara ɗigawa. Ya ce haka za a yi ta sa wannan baƙin har sai ya kai ya lulluɓe zuciyar gaba ɗaya. Shine ma'ana kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. An riga an kulla zuciya, an rufe ta gaba ɗaya. Qaba Allahu ala qulubihim. Allah ya kulla zuciyar ya rufe ta. Kenan saƙo ne ɗaya bayan ɗaya yake hawa, wannan na zuwa, wannan na zuwa, har a kai lokacin da za a kulla zuciyar gaba ɗaya. Suka ce wannan shine ma'anar wa ahatat bihi khati'atuhu. Zinuban shi sun riga sun kewaye shi gaba ɗaya. Saboda zuciyar da ita ce take karɓan wa'azi, ita ce take karɓan tuba, ta risina ta tuba ta wa'aztu ta gyara, an riga an kulle ta gaba ɗaya ta lalace. To kaga wanda ya samu kanshi a cikin wannan yanayin, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Za su zama su ne ‘yan wuta waɗanda za su dawwama a cikin wuta. Shine ma'anar wa ahatat bihi khati'atuhu. Da haka idan mutum zuciyar shi ta kulle gaba ɗaya, wanda ba a sa ran wani alkhairi zai iya shiga cikin zuciyar kenan. Ba zai fa'idantu da Alƙur'ani ba, ba zai fa'idantu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Suka ce wannan shine wa ahatat bihi khati'atuhu. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da wa ahatat bihi khati'atu shine mutumin da ya aikata laifuffuka da zunubi, zunuban suka yi yawa, suka cika, Kuma har mutuwa ta same shi bai tuba ba daga wannan laifuffukan da yake aikatawa. Ma'ana bayan shirka a cikin aikin shi, ga kuma tarin zunubai wanda bai iya tuba daga wannan zunuban ba, to wannan fa'ula'ika ashabun nar hum fiha khalidun, waɗannan su ne ‘yan wuta waɗanda za su dawwama a cikin wuta, ba za su fita ba har abada saboda waɗannan miyagun ayyukan. Kenan ya haɗa tsakanin shirka da Allah, wadda ita kaɗai tana dawwamar da mutum a wuta, sannan kuma ga saɓan Allah, ga zunubai wanda suke ƙari akan wannan shirkar da yayi, wanda hanyoyin shiga wutan sun zama sun yawaita akan shi. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am. Sai Allah ya ce walladina amanu. Yanzu ana ba da sifofin ne, yanzu tunda an faɗi sifofin ‘yan wuta, sai kuma a yi bayani akan sifofin ‘yan aljanna. Da haka sai su duba su ma Yahudawan su gani wanne ne ya fi dacewa da su a cikin waɗannan sifofin guda biyu. Idan sifofin ‘yan wuta ne, to sai su daina cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Idan sifofin ‘yan aljanna ne, to maganar lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda ma bai taso ba, tunda aljanna za su shiga, ba sai an ƙona su a wuta ba. Da haka ga sifar na ɓangarorin guda biyu. Sai Allah ya ce walladina amanu, sannan waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, fa ulaika ashabul janna, ko ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna, hum fiha khaliduna, su ma ɗin su za su zama masu dawwama a cikin aljanna, domin aljanna dama kai tsaye dawwama ake yi, ba a shiga aljanna a fita. In an shiga aljanna an shiga kenan, ba kaman wuta bace, akwai wutar da za a shiga a fita, amma aljanna idan an shiga dama da gidan dawwama ce. Shi yasa Allah yake kiranta da suna lahum fiha darul khuld, suna da gidan dawwama ranar alkiyama, shine aljanna. Da haka aljanna za su dawwama a ciki, amma menene sifar 'yan aljanna? Shine amanu wa amilus salihat, imani da kuma aiki na ƙwarai. Da haka sun yi imani kuma sun aikata ayyuka na ƙwarai, sai zama sakamakonsu shine aljanna. Wannan kuma duk inda kake bi a cikin Alƙur'ani zaka samu Allah maɗaukacin sarki idan yayi bayani akan sifar 'yan aljanna, to zai yi bayani akan sifar 'yan wuta. In yayi bayani akan azaba na masu saƙo, zai yi bayani akan sakamako na masu aikin alkhairi kishiyar wannan. Haka galibi ake haɗawa. In an fara gabatar da na wuta, to za a biyo da na aljanna. In an fara gabatar da na aljanna, za a biyo da na wuta. Wanda wannan kuma yana da fa'ida mai girma, kamar yadda waɗansu daga cikin malamai suke faɗa cewa idan fa'idar yin haka tana bayyana maka girman adalcin Allah subhanahu wata'ala. Allah yana da adalci, da haka kowanne da matsayin da ake sa shi. Idan kai kaza ga irin abin da za a yi maka, idan kai kaza ga irin abin da za a yi maka. Da haka adalci ne na Allah subhanahu wata'ala yake bayyana akan wannan. Ba a zuwa kawai a yi ta faɗa muku za a yi muku azaba, za a yi muku azaba, za a yi kaza. In an faɗi azabar, sai kuma a faɗi rahamar. Hakan an faɗi rahama, sai kuma a faɗi azaba. Da haka Allah ya yi bayani akan waɗanda suke dagewa akan kafirci, ga irin hukuncin da Allah ya ɗora a kansu. Sannan sai ya bayani akan masu dagewa akan imani da aiki na ƙwarai, su kuma ga irin sakamakon da Allah yake ɗorawa a kan shi. Fa'ida ta biyu ta irin wannan shine bayan gane adalcin Allah, zai bayyana ga mutum cewa dole ne mutum ya dinga daidaitawa tsakanin alkhawfu war raja, tsakanin kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Dole su zama suna daidaituwa a cikin zuciyar mutum. Ba ka zama kawai mai sa rai kawai a cikin rahama Allah.
Ta an yi magana ce ai insha Allah rahamar Allah aljannan nan dai za mu same ta. Ai Allah ba zai haramta mana aljanna ba. Kai kullun kana babin arraja, baka babin alkhawf, baka cikin tsoro. Ka ji cewa in Allah ya ce kowa za a sa shi a aljanna sai mutum ɗaya, ka rinka jin cewa kai ne mutum ɗayan nan fa da Allah yake nufi. Shine alkhawf. Sannan arraja'u kuma baka ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Da haka irin wannan usulubin a kawo bayani akan wuta, a kawo akan aljanna, yana sa mutum ya rinka daidaita tsakanin alkhawf war raja a cikin zuciyar shi, baya rinjayar da wani ɓangare akan wani ɓangare. Domin waɗannan abubuwan guda biyu matsayinsu kamar fuffuke ne a jikin tsuntsu. Dole ne su zama iri ɗaya. Idan fuffuken tsuntsu ɗaya ya lalace, to ba zai taɓa tashi ba. Idan alkhawfu ya lalace a zuciyarka, to ba za ka tashi ba. Haka kuma idan tsananin tsoron ne kawai a zuciyarka, babu arraja, babu kwaɗayin rahamar Allah da sa rai na rahamar Allah, to nan ma ba za ka tashi ba. Ba za ka taɓa tashi ba sai ka haɗa waɗannan fuka-fukan guda biyu. Kana jin tsoron Allah kuma kana sa rai ga rahamar Allah subhanahu wata'ala, sannan sai ka samu soyayyar Allah, kana son Allah, to ka haɗa tsuntsu cikakke kenan wanda zai iya tashi. Domin son Allah shine matsayin kai a jikin tsuntsu. Alkhawfu war raja su ne matsayin fuka-fukai guda biyu. Don suka haɗu tsuntsu zai iya tashi kenan. Amma in san Allah kawai kake yi babu alkhawfu war raja, to ba inda zaka iya zuwa, domin baka da fuffuke. Idan kuma tsananin tsoron Allah ne kawai babu sa rai ga rahamar Allah, to nan ma ba za ka tashi ba, domin fuffuke ɗaya kake da shi. To haka kuma idan tsananin kwaɗayin rahamar Allah ne kawai babu tsoron Allah, to nan ma ba za ka tashi ba, kana da fuffuke ɗaya. To sai ka haɗa fuffuke biyu da kai, sannan za ka iya tashi ka kai inda ake kaiwa. Shine alkhawfu war raja wal mahabba, da su ne ake tashi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan usulubin na Alƙur'ani yana daidaita waɗannan abubuwan guda biyu a cikin zuciyar bawa. In ka ji tsananin azabar Allah, sai kuma ka ji tsananin rahamar Allah da gafarar Allah. In ka ji wuta da abin da yake ciki, sai kuma a dawo a yi maka magana akan aljanna da abin da yake ciki. To da wannan mutum zai samu daidaituwa a cikin zuciya. Sannan fa'ida ta gaba daga cikin fa'idojin, wannan yana nuna mana cikar kamalar hikimar Allah subhanahu wata'ala da rahamar Allah. Allah yana da rahama, yana tausaya ma bayi, da haka yake ba su abin da in sun yi za su samu aljanna, kuma yake faɗa musu abin da in an yi kuma za a shiga azabar Allah, domin su tsaya, su yi taka tsantsan, su kare kansu daga azabar Allah, su kusantar da kansu zuwa ga rahamar Allah. Duka wannan da wasu hikimomi da yawa suna nuna mana lallai yana daga cikin abin da ake buƙata mutum ya tsaya ya rinka nazarin ayoyin Allah da kuma uslubin Alƙur'ani da jerin ayoyin, ba wai ana jera su kawai haka nan ba tare da wani darasi da ake so mutum ya ɗauka ba ne. Haka ana so mutum in ka ga jerin da ake yi, ka rinka ɗaukan darussa a cikin irin wannan uslubin na Alƙur'ani. Sannan wannan ayar daga cikin fa'idojin da suke cikinta, wallazina amanu wa amilus salihati ula'ika ashabul jannati hum fiha khalidun, tana nuna mana cewa tsantsar cewa kana da imani kawai a cikin zuciya, wannan baya isarwa ya shigar da kai aljanna, in dai baka hada da aiki na ƙwarai ba. To haka kuma aiki na ƙwarai, in zaka ƙarar da rayuwarka kana aiki na ƙwarai, idan babu imani da zai gyara wannan aiki na ƙwaran a cikin zuciya, wannan shi ma ba zai amfane ka wurin shiga aljanna ba. Aljanna ana shiga ne da wallazina amanu wa amilus salihati fa ulaika ashabul janna, ko ulaika Ashabul janna. Ana buƙatar imani a zuciya, sannan kuma ana buƙatar ayyuka na ƙwarai, shine amalin salih, aiki na ƙwarai. Aiki na ƙwarai kuma sai dole ya zama an yi shi kamar yadda manzon Allah ya koyar, sannan kuma an yi shi don neman yarda Allah. Wannan shine sifar aiki na ƙwarai. Duk aikin da bai da waɗannan abubuwan guda biyu ba aiki na ƙwarai ba ne. Ko ka fi kowa ibada, in ka rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to wannan aikin ba sunan shi amalin salih ba, ba sunan shi aiki na ƙwarai ba. Da haka aiki na ƙwarai in zai zama na ƙwarai, dole ya zama dan Allah aka yi, sannan kuma dole ya zama an yi kamar yadda Allah ya ce a yi. In ka yi aiki dan Allah, amma ka yi shi yadda kai kake so ka yi ba yadda Allah yake so a yi ba, to wannan aikin Allah ba zai karɓa ba, kuma ba sunan shi aiki na ƙwarai ba, sunan shi bid'a a cikin addini. To haka kuma in ka yi aiki irin yadda Allah yake so a yi, to amma kuma ba dan Allah ka yi ba, to nan kuma Allah ba zai karɓi wannan aikin ba, wannan aikin sunan shari'a a cikin addini. Da haka dukansu Allah bai karɓa. Da haka ba zai zama aiki na ƙwarai da za a samu aljanna da shi ba da falalar Allah, sai ya zama amanu wa amilus salihat. An yi imani, sannan kuma an yi aiki na ƙwarai. Da haka wannan yana kaɗan daga cikin fa'idojin da waɗannan ayoyin suke ɗauke da shi. Muna fata Allah maɗaukacin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Allah ya yafe mana kurakuranmu, abin da muka yi daidai kuma Allah ya ba mu lada, ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da sauran waɗanda suka riga mu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.